Barka wa musamman mutanen wannan unguwa a wannan santa ta Kudar. Ina mana sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Matashiyar zamanmu ita ce hanyoyin samun kyakkyawar rayuwa ko rayuwa mai daɗi a duniya da lahira. Dukkan mutane gaba ɗaya, sawa'un maza ne ko mata, musulmai ne ko wanda ba musulmai ba, dukkanin suna gaggawa kuma suna nema kuma suna son su samu kyakkyawar rayuwa. Babu wanda baya son kyakkyawar rayuwa a cikin wannan rayuwa da muke ciki. Sai dai Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alkur'ani mai girma ya nuna mana cewa mutane sun kasu gida biyu. Akwai waɗanda suke neman kyakkyawar rayuwa a duniya, wanda muka ce kowa yana son wannan, amma ba su damu da lahira ba. Akwai masu neman kyakkyawar rayuwa a duniya da lahira. Allah ya ce faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana, rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq. Cikin mutane akwai mai cewa ya Allah ka ba mu a duniya, amma a lahira ba su da wani rabo. Ba sa roƙon Allah lahira, ba sa neman lahira. Ɗaya daga cikin malaman tafsiri yana cewa wannan aya ta sauka kan wasu mutane da in sun zo yin aikin haji suke roƙon Allah arziki na duniya, samun dukiya, samun haihuwa, samun kaza, amma ba sa neman abin da ya shafi lahira. Wa minhum, Allah ya ce daga cikin mutane akwai man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana, Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, wa fil akhirati hasana, Allah ka ba mu kyakkyawa a lahira, wa qina azaban nar, ka nisantar da mu, ka tseratar da mu daga azabar wuta. Waɗannan sinfi na biyu su ne waɗanda suke kan daidai. Ula'ika lahum nasibun mimma kasabu. Ma'ana ana son mutum ya nemi kyakkyawa a duniya, ya nemi kyakkyawa a lahira. Kada ya zama duniya kaɗai mutum yake nema, baya neman lahira. Kada mutum ya zama ya kawar da kai daga jin daɗin duniya, daga abin da yake na duniya, kullum ya ce zai rahbaniya, zai zama arrahib, mai bauta, ya nisanci duk wani abu na duniya gaba ɗaya. A'a, Allah cewa wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Wannan shine abin da mutanen Qarun suka faɗa masa a cikin Alkur'ani cewa ka nemi cikin abin da Allah ya baka, ka nemi gidan lahira, amma kada ka manta rabanka na duniya. Kuma haka musulunci ya karantar da mu. A musulunci babu rahbana, babu cewa ni ba zan ci mai kyau ba, ba zan sha mai kyau ba, ba zan yi wanka ba, ba zan yi wanki ba, ba zan zauna gurin da yake haske ba, ba zan shiga inuwa ba. A musulunci babu wannan. Musulunci ya yadda da rayuwa, kuma ya a gefe guda kuma ko a tare da wannan kuma mutum ya nemi abin da yake na lahira. Don haka taken wannan muhadara ya zama ta yaya mutum zai samu kyakkyawa a duniya, ya samu kyakkyawa a lahira. Dan shine abin da ake son mutum ya samu. Idan mutum ya samu duniya kaɗai babu lahira, wannan ya samu tauyayyen abu, bai samu komai ba, domin duniya ba komai ba ce. Idan kuma mutum ya ce zai shigara da lahira gaba ɗaya, kuma a duniya ba zai aure ba, ba zai huta ba, ba zai shiga inuwa ba, ba zai yi kaza ba, to wannan ma ya karkace, ya ba koyarwar da ake so. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana huɗu ba, ya ga wani mutum a tsaye. Allah ya ce wannan waye? Aka ce masa wane kenan, yayi alkawari ba zai zauna ba, yayi alkawari ba zai shiga inuwa ba, yayi alkawari ba zai kaza ba, sannan yana azumi ko makamancin wannan. Manzo Allah ya ce ku gaya masa ya zauna, ya shiga inuwa, amma azumi tun da da'a ne ya cika azumin shi. Kun ga sai manzo Allah yana shi waɗancan abubuwa, ya ce kada ya ce wannan alkawarin da ya ce wai haka zai tafi, a'a.
Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yarda. Wasu mutane sun zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka tambaye matan manzon Allah, ya manzon Allah yake ibada a gida? Suka ce manzon Allah yana bacci da daddare kuma yana yin sallar dare. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da mata, yayi aure, sannan manzon Allah yana yin azumi kuma yana hutawa. Sai waɗannan mutane, sai ɗaya yake cewa, ko kuma gaba ɗaya suka ce: "Aina nahnu min ibadati min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Ina mu ina manzon Allah? Wa qad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Shi an masa gabara komai da komai, to yaya mu za mu zama kamar shi?" Sai ɗaya ce: "Amma ana fa sa'aqumu al-layl." Ɗaya ce: "Ne zan tsaye tsayuwar dare, wala anamu abadan, ba zan ƙara yin bacci ba har abada." Ɗaya ce: "Ni kuma ba zan yi aure ba." Ɗayan kuma ya ce shi kuma azumi ba kama hannun yaro. Da manzo Allah ya dawo aka faɗa masa, sai manzo Allah ya hau minbari, ya ce: "Me yasa wasu mutane suke cewa kaza da kaza?" Sai manzo Allah ya ce: "Lakinni anamu wa usalli wa asumu wa afdir wa atazawwaju an-nisa, wa man ragiba an sunnati falaysa minni." Manzo Allah ya ce: "Ku sani, ni ina yin bacci kuma ina sallar dare, sannan ina yin azumi, ina hutawa, ina ajiyewa, sannan kuma ina da mata. Duk wanda baya kwaɗayin tafarki na baya tare da ni." Da haka abin da ake so mutum ya ƙoƙari ya samu duka biyan daidai gwargwado. Sai dai kamar yadda za mu ji a gaba, kada mutum ya yawaita ko kuma ya ɗauki duniya ya sanya ta a cikin zuciyarsa ta yadda za ta shagaltar da shi gabarin lahira. Abu na farko na samun kyakkyawar rayuwa a duniya da lahira, imani, al'imanu wal amalu salih, imani da aiki na ƙwarai. Ka zama musulmi wanda ya yi imani da Allah, wanda ya gazgata saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ka yi aiki na ƙwarai. Allah ya ce: "Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Allah ya ce duk wanda ya yi aiki na ƙwarai, man amila salihan, wannan salihan siba ce li mawsubin mahzuf, ay man amila amalan salihan, wanda ya aiki na ƙwarai, min zakarin aw unsa, namiji ne ko mace, a nan ba bambanci. Idan ka yi aiki na ƙwarai kana da lada, mace ma idan ta yi tana da lada. Wa huwa mu'min, yana mumini, kun ga sharadi kenan. Alwawu wawul hal, huwa damirul fasli mabniyin ala al-fath fi mahalli raf'i mubtada, mu'minun khabar ne na mubtada, wal jumla min al mubtada'i wa khabarihi fi mahallin nasbi halan. Man amila salihan, duk wanda ya aiki na ƙwarai, min zakarin aw unsa, namiji ko mace, halata kaunihi mu'minan, yana mumini, sai Allah ya ce falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tabbas haƙiƙa za mu raya shi rayuwa mai kyau. Malaman tafsiri suka ce a duniya ake nufi, ma'ana zai samu rayuwa mai daɗi a duniya. Saboda me suka ce a duniya? Suka ce dan Allah ya maganar rayuwar lahira a gaba, ya ce wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, za mu ba su sakamakon su a lahira kenan da mafi kyan abin da suke aikatawa. Kun ga aya ta fito ta faɗa abubuwa guda biyu na samun rayuwa kyakkyawa: al-iman wal amalu salih. Da haka idan mutum yana so ya sami kyakkyawar rayuwa, to ya riƙe wannan rukuni na farko. Allamatu Sa'adi yana cewa wa sababu zalika wadih, sababin da yasa duk wanda ya haka zai samu rayuwa mai kyau sababi ne a bayyane. Fa innal mu'minina billahi al-iman as-sahih, waɗanda suka yi imani da Allah imani ingantacce, da abin da ya same shi na baƙin ciki a kai zai ɗora, za su karɓi abubuwa masu kyau su gode wa Allah a kai, za su kuma gamu da abubuwa waɗanda suke marasa kyau kuma su yi haƙuri, su nemi lada a gurin Allah, sai ya zama musu alkhairi. To ba wanda yake da wannan sai mumini, kamar yadda ya zo a cikin hadisi sahihi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa abin mamakin lamarin mumini, dukkan lamarinsa alkhairi ne. In abu na ƙwarai ya same shi, in abu na farin ciki ya same shi, sai ya gode wa Allah, sai ya zama mai alkhairi. In kishiyar haka ya same shi, sai ya haƙuri, sai ya zama masa alkhairi. To ba wanda yake da wannan, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, sai mumini. To shi yasa a nan sai Allah ya gaya mana rukuni guda biyu na samun kyakkyawar rayuwa: Al-imanu wal amalu salih. Kaga tun ana za gane wanda yake kafiri, wanda yake ba musulmi ba, to ya rasa rukuni na samun kyakkyawar rayuwa a duniya da lahira. A duniya zai iya samun zahiri, jin daɗi na zahiri, ila ya gan shi a gida mai kyau, ka gan shi a kan abin hawa mai kyau, ka gan shi lafiya kalau, ka gan shi yana da kaza, kamar yanzu yadda muke gani muna musulmai, amma za mu ga ƙasashen yamma sun fi mu jin daɗi na zahiri, suna ma'ana abubuwa na jin daɗin duniya, bal ma daga can muke samowa. Amma wannan jin daɗi ne na zahiri, ba shi ne haƙiƙanin jin daɗi ba. Domin wannan jin daɗin na zahiri zai iya zama mutum duk yana da wannan, amma ya rasa abin da ake kira jin daɗin rayuwa, ƙarshe ya kashe kanshi. Ana samun kashe kai da yawa a gurin wanda ba musulmi ba fiye da musulmai. Saboda mai duk ga abin an tara, amma Allah ya cire nutsuwa da kwanciyar hankali a tare da su. Mutane da yawa suna nan sun mallaki dukiya da ba san adadinta ba, amma ba su da kwanciyar hankali, ba su da sa'ada. Allah ya cire sa'ada din. To da haka ba wannan ba ne, shi yasa Allah ce la yaghurrannaka taqallubul ladzina kafaru fil bilad. Kada kai kawan kafirai ya ruɗe ka. Sai Allah ce mata'un qalil. Jin daɗi ne kaɗan, summa ma'awahum an-nar. Summa ma'awahum jahannam. Sannan makomarsu ta jahannama. Da haka kada wannan ya ruɗe ka. Domin duk jin daɗin da bayan shi azaba da musiba za ta zo, to ba jin daɗi ba ne alal haƙiƙa. Duk wahalar da bayan ta ni'ima da alkhairi zai zo, to ba wahala bace alal haƙiƙa. Shi sa za ga mutum a rana yana gumi, yana shan wahala, amma duk da wannan wahalar ya daure saboda me? Akwai wani abin da yake sa rai zai samu bayan wannan wahala. Kuɗin yake kallowa, kuɗin da zai samu yake hange. Da haka yi yadda ya sha wahala. Idan ya tuno cewa ai in ya sai da wannan kayan yana da kuɗi kaza, to zai daure wahala. To da haka duk wahalar da jin daɗi zai biyo bayanta, to ba wahala ba ce. Dan ni'imar da jin da wahala zai biyo bayanta ba ni'ima ba ce. Duk da kai da jin daɗi da jin ni'ima, idan an tuna maka wani abu kamar na mutuwa ko na rashin lafiya, to sai ka ji jin daɗin babu daɗi a tare da shi. Rukuni na biyu, sababi na biyu, hanya ta biyu ta samun kyakkyawar rayuwa a duniya da lahira, al'imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Wannan yana cikin imani, abin da na faɗa na farko, amma na ware shi don muhimmancin shi. Imani da kaddara, alkhairi ko sharri. In an ce kaddara, shine mutum yayi imani cewa Allah ya tsara dukkan komai da zai faru a wannan rayuwa. Ma'ana ba wani abin da zai faru ba ce Allah ya san abin, ya rubuta abin, kuma abin yana faruwa ne bi iznihi wa mashi'atihi, da izinin Allah da ganin damar Allah. Sannan wannan abin kuma Allah ne ya halicci wannan abin. Allah yana cewa inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Komai da gani mun halicce shi bisa tsari. To mutum yayi imani da haka cewa babu wani abin da zai faru sai abin da Allah ya tsara, ya rubuta, ya kaddara kuma ya so, ba wanda zai fita da ƙarƙashin wannan. To mutum yana da wannan imani, to duk abin da zai zo masa, to zai zo masa a cikin sauƙi idan ya tuna wannan. Allah ya ce ma asaba min musibatin illa bi iznillah. Ba wata musiba da za ta faru ba ce sai da izinin Allah. Al-izn a nan al-izn ne alkauni, ma'ana sai Allah ya riga ya tsara, ya kaddara ta faru. Ba wai ana nufin Allah yana son ta ba, ba lalle ba ne. Anan izin ne kauni, ba izin ba ne shar'i. Illa bi iznillah, ma'ana sai da izinin Allah kauniyan, Allah ya riga ya tsara abin. Sai Allah ya ce wa man yu'min billahi yahdi qalba. Amma duk wanda ya imani da Allah, ma'ana ya yi imani da cewa ba abin da zai same sai abin da Allah ya tsara, sai da izinin Allah, to Allah zai shiryar da zuciyarsa. Ma'ana za a wayi gari ya samu nutsuwa. Idan ka bi tafsiri na magabata kan wannan aya, za ga suna nuna cewa abin da ayar take nufi, duk wanda musiba ta same shi ya tuna cewa da hukuncin Allah ne da kuma ƙaddarawar Allah, ya yi haƙuri, ya nemi lada, ya miƙa wuya ga abin da Allah ya ƙaddara, to sai Allah ya shiryar da zuciyarsa, sai ya canza mai abin da ya rasa a nan duniya da abin da yake na alkhairi. Sai Allah ya bashi shiriya, sai ya bashi yaƙini, sai Allah Maɗaukakin sarki ya canza mai abin da ya rasa. Amma waye zai samu wannan? Shine wanda ya yarda cewa komai Allah ya tsara, komai ya rubuta komai.
Da haka wannan rukuni ne mai girma. Da wannan rukunin ne musulmi yake iya jure musibar da idan aka ta afka kan wanda ba musulmi ba, wani sai ya kashe kanshi, wani ya ƙona kanshi. Amma musulmi ko ya shiga tashin hankali, idan mu aka zo aka tuna masa da wannan rukuni, sai ya samu nutsuwa. Ce masa, wane, wannan abin da ya same ka kaddara ce, haka Allah ya rubuta. Ka yi haƙuri, ka nema a gurin Allah, Allah yana sane da kai. Ya samu annabawa, ma'ana kaddara ta samu annabawa, ta samu manyan bayan Allah, ba kuma Allah baya son ka ba ne. Sannan in kai haƙuri, Allah zai baka lada. Sai ka samu hankalin shi yana dawowa, sai ya samu nutsuwa, sai hankalin ya kwanta. Amma da ba musulmi ba, ta yaya, wani kalmomi za a iya gaya mai iya ɗaukan wannan? Babu. Al'allama as-Sa'di da ya zo tafsirin wannan aya ya ce wa hadha afdalu jaza'in, wannan shiryar wadda Allah zai wanda ya haƙuri ya imani da kaddara shine mafi girman sakamako yutihi Allahu li ahli al-iman, da Allah yake baiwa muminai. Kamar yadda Allah ya gaya mana cewa a nan duniya Allah yana tabbatar da muminai da magana ta daidai, haka nan a lahira. To wannan sabatin da Allah ce yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah, ya ce wannan sabatin ba komai ba ne face shine zuciya ta tabbata, ta yi haƙuri yayin da wani abu ya same ta. Hadisin da muka kawo ɗazu na Suhaib yana nuna haka. Hadisin Suhaib wanda Imam Muslim ya rawaito, manzo Allah ya ce ajaban li amril mu'min, abun mamakin lamarin mumini, inna amrahu kullahu khair, dukkan lamarin mumini alkhairi ne, walaysa zaka li ahadin illa lil mu'min, ba kowa yake da wannan ba sai mumini. In asabathu sarra'u shakara, in abin farin ciki ya samu mumini sai ya gode wa Allah, fa kana khairan lahu, sai zama mai alkhairi. Wa in asabathu darra, in cuta ta same shi, abu mara daɗi, sabara, sai ya haƙuri, fa kana khairan la, sai zama alkhairi gare shi. To musulmi ne kaɗai yake da wannan. Manzo Allah a wani hadisi ingantacce yana gaya mana babu abin da zai samu mutum mumini face sai ya zama lada da ɗaukaka a gare shi da kankarar zunubi. Manzo Allah ce har ƙaya da za ta soki mutum, har ƙaya, daidai da ‘yar ƙaya da za ta soki mutum, sai ya haƙuri, to sai Allah ya ɗaukaka darajar shi da wanda ya haƙuri. Ba wanda yake da wannan sai musulmi. Don haka imani da kaddara rukuni ne na samun kyakkyawar rayuwa. Da wannan imanin ne za ga mutum ya waye gari bai da shi, amma in ka gaisa da shi sai ce alhamdulillah, ba ma zai nuna ma wani abu ba. Allah ya ba mu labarin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ta yadda suke a cikin da yadda suke rayuwa, la yas'aluna nasa ilhafa, ba sa roƙon mutane, balantana ma su nace sai a ba su, saboda imanin sa da cewa komai Allah ya tsara komai. Sai dai a nan imani da kaddara ba yana nufin mutum kuma yayi tawakkul ba, mana mutum ya koma gefe ya naɗe hannu ya ce ba zai nema ba, ai Allah ya tsara komai. To wannan kuma ya saba da imani da kaddara, domin yana cikin imani da kaddara imani da cewa kuma komai Allah ya haɗa shi da sababin shi. Ba yadda za in zo nan garin daga Kano ba tare da na hau abin hawa ba, kurin in ce zan zauna a gidana, Allah ya kaddara ai zan ganna a nan. Wanda ya saba kuma imani da kaddara. Wannan ya zama abin da suke kira abin da yake ba na hankali ba, ya tashi daga hankali, domin ba yadda za a mutum ya koshi sai ya ci. In baka ci abinci ba, ba magana koshi. To da haka a nan sa wani sai ya sha ya mutu, wani kuma ya sha ya rayu. Kuma duk ba da maganin mai ba da lafiyar bai bayar ba, sababin gashi, amma abin da yin amfanin shi kuma sai Allah. Ɗaukan yin sababi, kana neman kuɗi, tafi harkar neman kuɗi wanda musulunci ya halatta. Kana neman ilimi, tafi harkar neman ilimi. Kana son kaza, kowane abu ka bi hanyarsa, kuma zuciyarka ta koma zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Daga hanyoyin samun jin daɗin rayuwa a duniya da lahira akwai haƙuri, as-sabru, haƙuri. Ita wannan kalma ta sinun, a ta sadun, sadun da ba'un da ra, as-sabru, haƙuri. Kalma tana akwai wani abin da Larabawa suke kira as-sabir, ɗaci ne da shi. Ka je gurin masu Islamic Kemis ka ce su baka sabir, yana da ɗaci na fitar hankali. To shi ma as-sabr yana da ɗaci. Da haka sunan ya zo da wannan ma'ana saboda yadda haƙuri yake da wahala. Allah a cikin Alƙur'ani ya gaya mana cewa muna son mu samu taimako, to mu amfani da haƙuri, wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Allah ya ce ku nemi taimako ta hanyar haƙuri da kuma yin sallah. Hakika sallah mai girma ce, mai nauyi ce, sai ga wanda suke masu tsoron Allah, sallah ba ta musu nauyi. A haƙuri kala uku ne. Haƙuri wajen bin Allah, sai ka yi haƙuri wajen bin Allah. Kana son ka huta, ila ka gaji, lokacin sallah zai yi, sai ka tashi ka je kai. Ka yi haƙuri wajen bin Allah. Kana son ka ci abinci amma Ramadan ne, ce kar ka ci abincin, sai ka haƙura. Kana son kai kaza, ce yi, ai Allah ya ce ai kaza, sai ka yi. Haƙuri na biyu, haƙuri wajen barin saɓawa Allah. Musamman yadda manzo Allah ya ba mu labari, ita wuta sai aka kewaye ta da abin da zuciya take so, ita kuma aljanna sai aka kewaye ta da abin da zuciya ba ta so. Huffatul jannatu bil makarih, ita aljanna kewaye ta da abin da zuciya ba sa so. Wa huffatun nar bis shahawat, ita kuma wuta aka kewaye ta da abin da rai take da sha'awa. Yasa kullun shedan ya bi jan mutane zuwa ga wuta, domin wani abu ne yake zuwa ya haɗu da abin da zuciya take so, sai a tafi. Sai ya ga ma'ana kullum in harkar shedanci ta zo, sai ga ta fi ɗiban jama'a fiye da harka ta addini. To sai ka yi haƙuri wajen bin Allah, sai ka yi haƙuri wajen barin saɓawa Allah. Na uku, sai ka yi haƙuri kan abubuwan da Allah ya ƙaddara masu zafi. Za ka rasa ɗan uwanka, za ka rasa mahaifi, za ka iya rasa dukiya, za ka iya ma'ana rasa gurin zama, za ka iya kaza, abubuwa marasa daɗi, sai ka yi haƙuri akan wannan. To ta hanyar wannan haƙuri da hana zuciya da hana rai abin da Allah ya yi umarni cewa kada a yi, to ta hanyar wannan ne mutum zai samu cin galaba a cikin al'amuransa da yawa. Kuma yadda ka'ida ce, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, duk wanda ya yi haƙuri, ya nemi haƙuri, Allah zai ba shi haƙuri. Haka ita ma sallah, kamar yadda ta zo a cikin wannan aya, wasta'inu bis sabri was sala, domin sallah tana hana alfasha da munkari. Shi yasa yana daga cikin hanyoyin yin tarbiyya, musamman ga wanda ake ganin kamar zai zama fadararre, to a ɗora shi akan hanyar sallah. Ko da mutum yana shaye-shaye ko yana abubuwa marasa kirki, amma ga yana yin sallah, to kai masa kyakkyawan fata zai iya gyaruwa, musamman yana ƙoƙarin yin sallar yadda ake so. Hatta damuwa da take damun mutane, ko ga mutum abin da ake kira cuta ta nafsu, al'amradun nafsiyya, to daga cikin abin da ake magance su da shi akwai sallah. Ibn al-Qayyim yana cewa sallah tana da wani sirri da tasiri mai ban mamaki. Idan mutum yana sallah yadda Allah yake so, yana kiyaye dokokin Allah, to zai ga tasirin wannan a rayuwar shi. Duk abin da zai zo masa, to zai zo masa da sauƙi. Kuma Allah ba zai taɓa barin shi shiga cikin wani tasku da wahala face sai Allah ya samu mai da mafita. Kuma mutane da yawa sun gani. Da haka abu ne da yake yana cikin abubuwa da suke seta rayuwar mutum. Shi sa masallaci da muke gani ba ƙaramin alkhairi ba ne da haske a cikin unguwa. In har yara za su lazimci zuwa masallaci, duk lokacin an kira sallah ce yaro ta masallaci, to ana ɗora shi akan wani abin da zai zama mai garkuwa a rayuwar shi, zai zama mutum na ƙwarai. Ko da ya banɗare, da an tuna masa Allah, wannan abin zai tasiri a tare da shi. Da haka Allah ce wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimakon Allah ta hanyar haƙuri da sallah. Waɗannan abubuwa muhimmai ne, idan mutum yana da su zai ji daɗi a rayuwa. A rayuwa idan baka da haƙuri, to ba za ka iya rayuwa ba. Idan mun kalli zaman aure, zama tsakanin miji da mata, ba abin da ke cikin shi sai haƙuri. In ka kalli zama tsakanin uba da 'ya'yan shi, ana buƙatar haƙuri. In ka kalli abin da ya shafi zama da maƙota, haƙuri.
Zama da abokan aiki haƙuri. Dukkan sasanni na rayuwa ana buƙatar haƙuri. To in mutum yana da haƙuri, sai ya samu kyakkyawar rayuwa a duniya, dan zai yi abin da zai samu kyakkyawan sakamako gurin mutane, kuma sannan ya samu kyakkyawan sakamako a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Idan mutum ya rasa haƙuri, to ya rasa jigo mai yawa a rayuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba a yi wa mutum wata kyauta da tafi girma da faɗi ba irin haƙuri. Sai dai malamai na cewa baya cikin haƙuri ko mutum ya zama a sakarai ko dolo, ya zama yana barin abin da haƙƙinsa ne a tozarta shi, a wulaƙanta shi. Wannan kuma ba babin haƙuri ba ne. Sheikh Usaimin rahimahullahu ta'ala yana da wani bayani da ya mai kyau, yake cewa Allah ya bayanin yin haƙuri da afuwa, ya ce to amma abuwa ne guda biyu, idan baka yi afuwa ba za ka iya ramawa an maka abin da ba daidai ba, amma haƙurin da afuwa shi ya fi. To sai Sheikh yake cewa amma akwai inda kuma ana son mutum kada ya haƙura ɗin shi, kamar ina, kamar ya zama wanda yi wannan abin dama ya shahara da yin munanan abubuwa, ma'ana yana wa mutane irin waɗannan ayyuka marasa kyau. Kai kuma da yamma kana da damar da zaka hukunta shi, kuma hukuncin naka zai iya zama sababi na kare mutane da yawa. Sai to ana abin da ake so ka ɗau mataki, dan haƙurin ba maslaha a cikin haƙurin da ake so. Allah ya ce wa man afa wa aslaha, shi kaga ana son ya zama haƙurin abuwa ta gyara, ta gyara shi wanda aka yi wa, ma'ana abuwar kuma ta kawo maslaha cikin al'umma. Shi to da haka idan ya zama daga wani fitinan ne ya fitini mutane, ya yi abin da ba daidai ba, kuma gana da ikon da zaka hukunta shi, kuma hukuncin zai kawo maslaha cikin al'umma, ce to a nan kai hukuncin shi ya bi alkhairi. Abu na gaba daga cikin abubuwan da suke kawo rayuwa mai kyau a duniya da lahira, alƙana'a, wadatar zuci, musamman a rayuwar duniya. Wadatar zuci shine mutum ya wadatu da abin da Allah ya bashi. Kada mutum ya zama mai hangen na mutane, kada mutum ya zama mai hangen na sama da shi kullum a rayuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ka kalli wanda yake ƙasa da kai sai ka gode wa Allah. Kada ka kalli wanda yake sama da kai, in ka haka sai ka dinga butulcewa ni'imomin Allah. In ka tashi gari ya waye baka da komai, domin yana cikin tashin hankalin rayuwa mutum ya waye gari bai da kokobo, musamman magidanci, kuma ga yara. In ka tashi a irin wannan yanayi mutum ya tashi, to abin da zai fara yi sai ya gode wa Allah da ya bashi lafiya, da ya sa a gidan shi kowa lafiya. To wannan ni'imar da Allah ya yi masa, in ya kalle ta sai ce alhamdulillah. Yanzu ga lafiya zai iya fita, wani yana can bai da komai din kuma bai da lafiya. Ka ga ma'ana kai ka ɗara shi. Shi wanda bai da komai bai da lafiya, to shi ma in ya tashi sai ya kalli wata ni'imar da Allah ya masa. Akwai wanda shi kuma rashin lafiyar tashi ta fi ta wannan, ta fi tashi. In ya kalla shi yana ganin kila yana ji, kila ma zai iya tashi ya gungura ya tafi. Shi kuma ga wani can makaho ne, baya gani gaba ɗaya, kuma bai da lafiya, bai iya tashi. To kullum idan mutum a rayuwa zai dinga kallon na ƙasa da shi, to zai ta gode wa Allah. Da haka yayin da ke tafiya a ƙafa, manyan motoci, to kaga haka ba za a gode ni'imar da kai kuma kake ciki ba, ta lafiya da Allah ya baka, ta ƙafa da Allah ya baka, ta kwanciyar hankali, ta kaza, ga sunan da yawa ni'imomin Allah a tare da mu ba su iya ba sa lissafuwa. Inda za a ce mutum lissafa ni'imomin da Allah ya masa, ba wanda zai iya lissafa ba. Dan akwai ni'imomi da yawa da ba mu san su ba. Baka san waɗannan ni'imomi ba sai ka zauna. Ina kallon wani shiri, likita ya zo yana bayanin yadda ake yin wankin ƙoda. Sai yake bayanin yana nuna injin cewa wannan hanyar ta nan za a je a ɗebo jinin, wannan hanyar kuma an wanke jinin ta nan zai biya koma, sannan jinin ana buƙatar kaza zai shiga nan dan ya samu kaza. Ya ce to duk wannan abin da ake yi Allah ya rakkaba shi a jikin ɗan adam ake masa, in bai samu matsala ba wannan injin baya masa.
Ma'ana in kaga ana mutum wankin koda, to ya samu matsala ne ta rashin lafiya. Amma in ƙalau yake, duk wannan abin da injin nan yake a jikin ɗan adam Allah yake yin shi. Kaga ni'ima ce da kai ba in ba harkar ka bace baka san wannan ni'imar ba. Kai dai kana waye gari, kana motsi, kana tafiya, kana magana. In ka ci abinci, yaya ake a tace shi, a fitar da mai amfani, wanda zai cutar da kai a yi ma hanyar da zai biya fita. Idan ma'ana yanzu ka tashi ka sha ruwa, ya Allah ya tsara ga inda zai bi, wanda zai amfane ka ya tafi. Idan ka tashi yin bawali, ka je ka yi salin alin ka tafi. Yaya ma'ana a wani lokaci ne yake buƙatar kaza, menene, duk wannan Allah ya tsara maka. Kai karan kanka wani inji ne da yake tafiya, Allah kaɗai san iya abin da yake cikin shi. Ka duba likitoci, inda za a gane kaɗan daga cikin irin ni'ima da Allah ya maka. Duba likitoci, kai ɗaya ɗin nan kai, amma likitoci fanni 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 ne daban, kowa da abin da yake karanta ta ɓangaren abin da ya shafi jikin ɗan adam. Wani ya ƙware ne ɓangaren ido, wani kunne, wani ƙwaƙwalwa, wani zuciya, wani ya ƙware ne a wajen abin da ya shafi cututtukan fata, wani ya duk akan kai kai ɗaya, mutane daban-daban daban, kowa da ilimin da ya ƙware a ciki, kuma har yanzu daɗa samun ilimin ake yi. Amma Allah maɗaukakin sarki ya halicce ka akan wannan halitta waɗanda ake waɗannan karatuka don a san kowanne, kuma inda zai zauna ya gaya maka ilimin da ya sani na abin da ya shafi rayuwarka da halittarka, sai ka rantse kamar cewa ma babu wani ilimi a tare ɗan adam sai wannan abin da yake gaya maka. In za ka samu likitan ƙwaƙwalwa ya ce zai ma bayani yadda take, ko likitan ma'ana ido, ko na kunne, ko na kaza, kowanne ya ɗau wani ɓangare naka yana ma bayani, kai ka san ba ƙaramin abu Allah ya ajiye a jikin ɗan adam ba. To kaga wannan duk ni'imomi ne. Ka koma kuma ni'imomin da suke ba tare da suke a jikinka ba, waɗanda Allah ya samar, ga iska, ga ruwa, ga abinci. Zuwa za ka yi ka shuka, in ka shuka ɗin nan Allah ne yake fito da wannan, ya rena abin. Kai dai za ka yi ta yi, amma Allah ne zai rene shi, ya saukar da ruwa, ya yi kaza, ka ɗauka, ka niƙa, ka gyara, ka ci, kuma ya amfane ka. Ga magunguna da Allah ya bayar a bayan ƙasa, duk wani magani da za a ba ɗan adam don ya samu lafiya ya menene, Allah ne ya samar da shi. Ana ɗauka daga wannan tsirrai da suke tare a samar da shi, a haɗa a bayar. Ilimin da za a yi wannan Allah ne ya bayar. To in mutum yana kallon waɗannan ni'imomi, to babu shakka kullum zai zama cikin mai gode wa Allah. Amma idan mutum baya kallon wannan, to shine zaka ji mutum ya shiga cikin jahilci. Shi yasa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa ya fi dukkan sahabbai tsoron Allah, ya fi dukkan wannan al'umma tsoron Allah. Manzon Allah ya ce inni la akhshakum wa atqakum lillah. Manzon Allah ya ce ni na fi ku tsoron Allah, na fi ku kiyaye dokokin Allah. Domin duk wanda ya san Allah to ya fi kowa tsoron Allah. In ka ga mutum, shi yasa malamai suka ce duk wanda ya shiga sako, komin karatunsa ya shiga sabawa Allah, to a nan jahilci yake. A lokacin ba mai ilimi ba ne, jahili ne. Saboda wanda ya san Allah ba zai saba wa Allah ba, kullum zai kiyaye. Saboda me? Ya san cewa duk abin da yake tunani ba yadda zai guje wa Allah. Ba wanda zai gane irin wannan sai wanda ya karanta, ya tsaya ya kalli al'amura na Ubangiji da iko na Allah. Wani mutum yana yawan saba wa Allah, kullum aka yi mai wa'azi, ka ji tsoron Allah, sai ya dinga dariya yana izgili. Zai ta saba Allah, ana ce mai ka ji tsoron Allah ba, ka kiyaye dokokin Allah, yana dariya yana izgili. Da Allah ya tashi kama sai ya sanya mai ciwon hannu, hannu ɗan yatsa, ciwon ɗan yatsa. Sai aka waye gari dare zai yi ba zai iya bacci ba, da rana ba zai iya kwanta ba, sai dai ta Safa da Marwa a cikin unguwa. Ya kai kawo, ya shiga nan ya fita nan, saboda wannan ɗan yatsa kaɗai da Allah ya kama shi da shi. Da yake Allah ya ƙaddara mai shiriya, sai tunani ya zo masa cewa ba wanda zai fitar daga wannan abu sai Allah. Sai shi Allah na tuba ka yafe mun, Allah ka yafe mun, Allah ka yafe mun. Eh, tuba ya istighfari, kwana kaɗan sai ya warke. Da an ce wani ka ji tsoron Allah, ce Allah abin tsoro ne. Saboda ɗan yatsa ɗaya, ga kunne, ga ido, ga haƙori, duk waɗannan abubuwa da nake lissafawa ciwon su ba ƙaramin tashi hankali ne ga ɗan adam. Ga riƙe bawali, ga bayan gida, Duk waɗannan abubuwa da ke gani, kowanne Allah ya riƙe ɗan adam shikenan. To da haka gwargwadon yadda mutum ya san Allah, gwargwadon yadda zai tsoron Allah. To kana'a, mutum ya wadatu da abin da Allah ya bashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa qad aflaha man aslama wa ruziqa khafafan wa ruziqa kafafan wa qanna'ahu Allah bima ata. Imam Muslim ya rawaito hadisin. Manzo Allah ce qad aflaha man aslama, duk wanda ya musulunta ya rabauta. Wa ruzika kafafan, aka azurta shi da ba yabo ba fallasa, ma'ana yana da rufin asiri. Sannan wa qanna'ahu Allahu bima ata, kuma Allah ya bashi wadatar zuci da abin da ya bashi, baya tunanin wani abu da wannan. Haka manzo Allah ya taso da wannan kana'a, kuma haka sabon manzo Allah suke, kuma duk wanda ya same ta to za su samu a rayuwar shi baya wahala. Babban malamin tafsiri al'allama Muhammad al-Amin al-Shanqiti rahimahullahu ta'ala, malami ne na tafsiri da aka yi a wannan zamani, ya rasu shekara ta 1900 da 1393 hijiriya. Yana faɗar cewa shi asalin shi mutumin Afirka ne, mutumin Murtaniya ne, nan kusa da Senegal. Ya yi karatu na addini, dama mutanen Murtaniya sanannu ne wajen ilimi da karatu. Allah ya ba su hadda, komai haddacewa ake. Yadda mu nan muke rubuta Alkur'ani a allo mu haddace, haka nan suke rubuta dukkan ilimi a allo su haddace. Ya yi karatu mai yawa, Allah ya kaddara masa tafiya aikin haji. Ya tafi aikin haji tun ana tafiya a kafa, irin tafiyar kafa da mota. Mun ce tafiyar kafa, ma'ana ana amfani da mota da kafa da sauransu. Ya shigo ta Najeriya, ya shiga Chadi, ya shiga Sudan, har ya je Saudiya. Da ya je aikin haji sai Allah ya kaddara zaman shi a can. Kuma ya zama babban malami mai karantarwa a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya karanta a jami'ar musulunci ta Madina. Malami ne da Allah ya bashi Qur'ani, ya bashi ilimi, da in yana karatu yadda ka san ana mai wahayi haka yake karatu. Shine yake gaya wa ɗaliban shi. Sheikh Bakar Abdullah Abu Zaid ya ambaci wannan a cikin littafin Hilyatu Talibil Ilmi. Da ya zo yana magana kana'a. Wannan malami yana cewa ya shigo Saudiya da dukiya wadda tun da ya zo har yau bata kare ba. Yace na zo wannan ƙasa da dukiyar da bata karewa. Ɗalibai suka ce me kake nufi malam, wace dukiya ce? Sai ce wadatar zuci. Har ya mutu, Sheikh Bakar Abdullah Abu Zaid ya ambaci wannan, ya ce har ya mutu bai iya bambance kuɗin ƙasar. Malami ne ba mai lecturer ne a jami'a ta musulunci ta Madina. Zai je in wata ya za a bashi albashi, idan ya karɓo albashin, idan ya zo sai ba matar ce ki ba abin da zai ishe mu na wata guda zuwa albashi na gaba. In ta ɗiba abin da ya rage sai ce rabawa marayu da mata mabukata. Baya karɓar kuɗin, baya riƙewa. Da haka shi har ya mutu in aka bashi, kamar yanzu a ɗauko ₦1,000 misali a nan, bai san ₦1,000, bai san 500, bai san 200 ba, shi ba riƙewa. To yanzu wannan me zai dame shi a rayuwa? Me zai dame shi? In ya karɓo kuɗin ma miƙa zai ce in an yi abin da ya ragowa a raba talakawa. To wannan yana daga cikin babban abu muhimmi da mutum zai roki Allah, Allah ya bashi wadatar zuci. Da yawa mutane sun zama talakawa, amma talakawa ne na zuciya. Za mu zo mu ji hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana irin mutanen da ba za su taɓa wadatuwa ba. Saboda me? Saboda duniyar ta riga ta zama musu a zuciya. Da haka duk abin da Allah zai ba su ba za su taɓa wadatuwa ba. Kuma a kullum su a matsayin ba su da shi suke. Amma mai wadatar zuci yana da kaɗan sai ka ɗauka ya tara da yawa. Alhali ba komai, wadatar zuci ce Allah ya bashi. Ba zai roƙa ba, zai je ya nema, kuma abin da ya samu zai amfani da shi kuma ya gode wa Allah. Sai ya zaman shi lafiya. Da haka in ka ga yanzu yawancin abin da yake damun duniya gaba ɗaya da mu nan ƙasar na magana cin hanci da rashawa, duk rashin wadatar zuci ne. Mutum zai wayi gari yana aiki, amma abin da za a bashi zai ciyar da shi, ya tubatar da shi, ya kare mai mutuncin shi da na iyali. Amma saboda ba wadatar zuci, kullum hange yake me zai wawura, me zai ɗiba, me zai tara. Wannan sai ya haifar masa da kullum yana cikin talauci, domin kullum yana ina zai samu, ina zai tattara. Ya manta miskini cewa lokaci yana zuwa kurin Da lokaci yayi zai tafi ya bar wannan dukiya din. Daga cikin abin da yake kawo kyakkyawar rayuwa a duniya da lahira shine mutum kada ya ɗauki duniya wata aba. Mutum ya damu da lahira fiye da duniya. Mun yi a farkon karatu na yi bayanin cewa ana son mutum ya zama bai watsar da lamarin duniya ba. To a nan ba ana nufin ya sanya ta a zuciya ba, ya yi amfani da ita don ta taimaka masa wajen bin Allah da neman lahira. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana yadda rayuwar duniya take. Innama masalul hayatid dunya kama'in. Allah ya ce misalin rayuwar duniya kamar ruwa ne, anzalnahu minas sama, da muka saukar da shi daga girgije da hadari, ya sauka, fakhtalata bihi nabatul ard, sai ya cakuɗu da tsirrai na bayan ƙasa, mimma ya'kulun nasu wal an'am. Ma'ana ruwan ya sauko, da ya sauko ya sauka a ƙasa, ƙasa ta fitar da tsirrai. Kamar yanzu in ka bi hanya za a gani ko ina guri kore shar, ciyawa ta fito, tafasa ta fito, shinkafa, masara, gero, alkama, kaza, duk wani nau'i da aka shuka gashi ya fito ya kore shar. Shine Allah ce mimma ya'kulun nasu wal an'am, abin da mutane da dabbobi suke ci. Hatta idza akhadhat al ardu zukhrafaha, sai kasa ta yi ado, kamar yanzu yadda in ka za ka kore shar. Wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha, masu wannan ƙasa ɗin suka ɗauka cewa su yanzu ba sun gama samun alheri, suna da iko a kai. Allah ya ce ataha amruna laylan aw naharan, sai lamarinmu ya zo. Allah ya aiko ta musiba cikin dare ko da rana, faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams. A waye gari wannan gonar ta koma girbabbiya, ba komai a kanta, kamar babu ita. To haka rayuwar duniya take. Ma'ana rayuwar duniya wata aba ce da za ta baka sha'awa da ban ƙaye, amma alal haƙiƙa ana zuwa lamari na zuwa za ta zo ta gushe, ta zama kamar ba yi ta ba. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki duniya. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud wanda Imam Ahmad ya rawaito. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Abdullahi dan Mas'ud ya ce manzo Allah ya ke shingida kan tabarma ta kaba, ya ce har alamun ta fito a jikin fatashi. Mana manzo Allah ya kwanta a kai har aka waye gari da ya tashi ana ganin alamun wannan tabarmar. Da ya farka sai wannan sahabi ya zo yana goge manzon Allah jikin shi, sai ya ce ya Rasulallah, dan me ba za a gaya mana mu zo mu yi maka shimfiɗa ba akan wannan tabarmar, mu sanya ma abu mai laushi mai daɗi? Sai manzo Allah ya ce mali walid duniya, ina ruwana da duniya. Ya ce ma ana wa duniya, ni da duniya yadda muke, inna ma masali wa masalud duniya, misali na da duniya karatibin zallata ta shajaratin, kamar matafiye ne ya zo gindin wata bishiya ya shiga inuwa zai huta, sun maraha wa tarakaha, sannan bayan ya huta ya tashi tafi. Ce haka nake da duniya. In kana da wannan to za ka samu sauƙin rayuwa. In ka ɗauki duniya hanya ce da za ka zo ka yi aiki don ka nemi lahira ka wuce. Da haka da abin da za ka samu ba zai ɗora ka kan saɓa wa Allah ba. Hadisin Abdullahi ɗan Umar, manzo Allah ya ce mai kun fi duniya ka annaka gari, ka zama kamar bako a duniya. Kun ga shi bako kullun kayan shi a ɗaure yake, domin kullun yana tunanin wucewa zai yi. Aw abiri sabilin, ko wanda zai ƙetare hanya. Da haka Abdullahi dan Umar yake cewa in ka kai yamma kada ka jira safiya, in gari ya waye kada ka jira yamma. Me yake nufi? Ma'ana in yanzu da yanzu ba mana mun yi magariba ba, to duk wani aiki alheri da ka san zaka iya yanzu kada ka ce sai gobe, kada ka jira gobe. Duk wani aiki alheri da ka san zaka iya yi a yau to yi shi, kada ka ce sai gobe. Yace in garin ya waye kuma duk wani abin da ka san zaka yi na alkhairi kada ka ce sai yamma, domin mai ba ka da tabbacin zaka je yamma. Yace in kana da lafiya kada ka jira sai lokaci kaza, ka yi amfani da lafiyarka saboda me? Saboda rashin lafiyarka. In kana raye kada ka ce zan yi, zan yi, zan yi, a'a yi, dan wata rana za a zo baka raye. Al-Hasan al-Basri yana cewa ni'matu daru kanat ad-dunya lil mu'min.
Madalla da gidan duniya ga mumini, madalla ga duniya, gidan duniya ga mumini. Wa zalika annahu amila qalilan, domin shi mumini a duniya kaɗan, aiki kaɗan zai yi, amma wa akhadha zadahu minha ila aljanna, ya je ɗebi guzurin da zai tafi aljanna. Wa bi'satid daratu kanat lil kafiri wal munafiq, tir da gidan duniya ga kafiri da munafiki. Zalika annahu dayya'a layaliyahu, dan ya bata daren shi. Wa kana zaduhu minha ila an-nar, kuma guzurin da ya samu na zuwa wuta ne. Ma'ana shi kafiri a nan duniya zai bata lokacin shi, ya shiga can, ya fita can, ya faɗi nan, ya tashi nan, amma ƙarshe guzurin da zai na zuwa wuta ne. Mumini kuma zai yi aiki ne kaɗan a nan, kuma ya ɗebi guzuri zuwa ga aljanna. To ga wanda ya ɗauki duniya da irin wannan kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kanat ad-dunya hamma, duk wanda damuwarsa duniya ce, ya zan tara, ya zan fi wani, ya zan zama kamar wani, kullum damuwarsa duniya ce, farraqa Allahu alaihi amrahu. Manzo Allah ce sai Allah ya daidaita mai lamarin shi. Wa ja'ala faqrahu baina aynayhi, sai Allah ya sanya talaucin shi a idan shi, nan gaban idan shi, gaban shi yana ganin talaucin. Walam ya'tihi min ad-dunya illa ma kutiba la, kuma ba abin da zai samu a duniya sai abin da aka rubuta mai. Ku duba sharaɗin wanda duniya ce damuwar shi. Shi yasa za ga wani ya tara, ya tara, ya tara, ya tara, amma kullum ya fi ka tsoron talauci. Kuma za ga ba albarka a dukiyar. Ya hana kowa, shi bai ci ba, bai bari an ci ba. Ya ƙi abin da zai amfani da shi a lahira sai abin da ba zai amfane shi ba a duniya. Yanzu wanda zai tara dukiya, muna magana wanda ya tara dukiya ta halal, ya je ya gina kaza, ya gina kaza, ya gina kaza, amma da zaka ce masa ina masallaci ɗaya da gina, babu. Ina makaranta ɗaya gina ɗaya, babu. Ina marayu, ina kaza, ina hanyar da ka gyara, babu. Wani mutum mai dukiya ya samu wani malami ya ce, malam, zo mu je ga abin da na mallaka. Akwai irin waɗannan mutanen su ce, malam, ka zo ka gi gidana, ka zo malam ka ziyarce ni. Aka je ya nuna mai gidan shi, ya kai shi ne ce, kaga wannan gidan gona na ne, wannan nawa ne. Duk ya ta nuna masa kadarori da kaya na jin daɗi da motoci da ababen hawa. Duk da ya gama sai malamin ya ce, to ai wannan duk ba naka ba ne. Shi kamar ya ba nawa ne, ne na wuce ba naka ba ne. Amwaluna li zawil mirasi najma'uha. Ai dukiyoyin da muka tara magada muka tara, muka tara. Duk wanda ya tara dukiya, ya gina, ya taskake, ya aje, magada ya tarawa. Amwaluna li zawil mirasi najma'uha wa daruna li kharabid dari nabniha, li kharabid dahri nabniha. Ma'ana dukiyoyinmu muna tarawa masu gado ne, gidaddajinmu kuma muna ginawa ne ga masu ga rushewa, zai zo ƙarshe ya rushe. La dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha, babu gidan da mutum zai zauna bayan ya mutu, illa allati kana qabla al maut yabniha, sai gidan da yake gina kafin ya mutu. Fa in banaha bi khairin taba maskanuhu, in ya gina gidan da alkhairi to gurin zama zai mai daɗi. Wa in banaha bi sharrin khaba baniha, in kuma ya gina ta da sharri to shikenan ya taɓe. Kam min azizin sayalqa ba'da izzatihi zullan wa dhahikatin yawman sayubkiha. Nawa ne wanda yake mai ɗaukaka, mai daraja, amma bayan wani lokaci zai zo, bayan ɗaukaka zai zo game da ƙasƙanci. Nawa ne wanda yake dariya amma zai zo ya kuka. Ainal muluk, ina sarakuna? Ainal muluk allati an hazziha ghafalat, ina masu mulkin da suka manta da rabon lahira, hatta saqaha bi ka'sil mauti saqiha, har sai ga su mutuwa ta zo. Wa hadhihi ad-dar, wannan gida na duniya, la taghrurka zahratuha, kada ƙawarta ya ruɗe ka, fa an qaribin tara mu'jibaka zawiha. Wani lokaci kankani za ga cewa abin da yake mamaki da shi ya zo ya ƙare. Da haka manzo Allah ce duk wanda duniya ta zama shine hamminsa, to Allah zai daidaita mai lamarinsa. Da haka wannan malami ya ce wannan mai kuɗi baka nan baka da komai. Ce kamar ya malam? Ya ce wannan da ka gina, da wancan motoci, da wancan gida, da wancan wanda ka taskake da kaza, da ka mutu na magada ne.
To ya ce me nawa? Ya ce abin da ka ajiye dan Allah. A hadisi manzo Allah yake cewa dan adam zai ce mali, mali, mali. Haka manzo Allah ya faɗa. Dan adam zai dinga cewa dukiyata, dukiyata. Manzo Allah ya ce kai dan adam kana da wani dukiya ne face abin da ka ci ka sayar, ko abin da ka sanya ya lalace, ko kuma abin da ka bari ya tafi zuwa ga Allah yana jiran ka a lahira. Shine kaɗai naka. Duk abin da mutum tara, inda mutum zai tara duk duniyan nan gaba ɗaya, wannan abubuwan da manzo Allah ya faɗa guda uku su ne: ko dai ya ci ya kasayar, ko ya sanya ya lalace, ko kuma ya zama ya aikin alkhairi ya je ya same shi a gurin Allah. Da haka idan da mutum zai cika garin nan da gini da meye da me, duk wannan na magada ne. Nashin dai abin da ya gina na masallaci, abin da ya gina na makaranta, abin da ya yi sadaka, abin da ya ba kaza, duk wannan shine nashi, amma waɗancan ba nashi ba ne. Nan da ya mutu magada za su tsaya a kai. In yayi sa'a mutanen ƙwarai ne su ɗora kan aikin alkhairi ya ci gaba da samun lada. In bai yi sa'a ba kuma to shikenan, abi iya abin da ya shikenan shine nashi. To daga cikin abin da zai bai wa mutum rayuwa mai kyau, kada ya ɗauki duniya wata aba ce, ya ɗauke ta kamar yadda manzon Allah ya ce bishiya ce zaka huta ka wuce. In kai wannan, in ka rasa ta ma ba za ka damu ba, in ka same ta kuma ba za ta ruɗe ka ba. Daga cikin abin da ke kawo kyakkyawar rayuwa a duniya, barin girman kai da jin isa. Allah cewa ya tilka darul akhiratu naj'aluha lillazina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Allah ya ce gidan lahira gashi nan muna sanya shi ga wanda ba sa son ɗaukaka a bayan ƙasa, ma'ana ba sa girman kai da ƙin gaskiya, ba sa yin ɓanna. Wal aqibatu lil muttaqin. Allah ya kawo wannan ayar bayan ya gaya mana kissar Qaruna. Qaruna da ya tara dukiya wanda makullan dukiyar ma in ka tara katta 10, wasu malamai suka ce 40, wasu suka ce katta 70, makullan dukiyar kaɗai ba za su iya daga makullan dukiyar ba. Haka ya tara wannan dukiya, amma da bai bi Allah ba, ƙarshe mai Allah ya kifar da shi da dukiyar. To da Allah ya ba mu labarin kissar Qaruna da yadda ya ƙare, sai Allah ya ce tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Da haka yana cikin abin da zai sa mutum ya samu kyakkyawar rayuwa a wannan duniya shine ma'ana mutum kada ya zama mai girman kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fassara mana girman kai da cewa kin gaskiya da raina mutane. Baya cikin girman kai tsafta. Ga mutum yayi wanka, ya sanya turare, ko ya sa takalmi mai kyau ko tuba, wannan ba girman kai, wulaƙanta mutane da kuma ƙin gaskiya. Cewa mutum ga gaskiya ya tozarta ta, ko dan yana da ma'ana abin duniya, kowa yana kallon shi bai isa ba, ya taka kowa, ya ci mutuncin kowa, to wannan yana da girman kai. To wannan baya samun gidan lahira. Wannan girman kai zai hana shi, saboda girman kai ba zai zo jam'i ba. Yana ganin ya za a je masallaci ya haɗu da talakawa ana sallah, ba zai je ba. Ai mun karanta alqur'ani a asira, Allah ya faɗa a cikin alqur'ani yadda kafiran Makka suka ce a manzo Allah, mu ba muna ganin waɗannan talaka ba za mu yi imani ba, in kana so mu yi imani ka kore su. Allah ya ce wala tatridil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Allah ya ce kada kore su ya Rasulullah, hisabin su nasu ne, iya su za a yi wa hisabi, kai ma naka daban za a yi. Kun ga me ya hana su karɓi gaskiya? Girman kai. Mu za mu zauna da su Ammar? Mu ne za mu zauna da su Bilal? Bawa? Mu za mu zauna da bayinmu? To haka me har yau irin waɗannan mutane akwai su. Wani za a ga saboda yana jin shi babba ne baya zuwa jam'i. In yayi ƙoƙari ya masallaci ɗan ƙarami a gidan shi, daga shi sai waɗanda ya ga dama suke sallah a gurin. To kaga wannan girman kan sai ya halakar da shi. Amma wanda bai da girman kai sai ya ga ma'ana komai za a yi da shi za a yi. In an yi mutuwa da shi za a je jana'iza, an ɗau gawa an tafi a kafa, shi ma zai tafi a kafa. Idan an yi abin farin ciki zai zo, in ana na jaje zai yi jaje, in ana karatu zai ji. Sai ga irin wannan ran da duk ya bar duniya, in ka ji ma'ana ana faɗa alkhairan shi, sai kai mutum ya yi sha'awa ina ma shi ne. To mutum baya rayuwa mai kyau a duniya in yana tare da girman kai.
Baya rayuwa mai kyau a duniya in yana tare da girman kai, kuma ba zai samu lahira ba. Daga cikin abin da ke kawo kyakkyawar rayuwa a duniya, riƙe addu'o'i da zikirai wanda manzon Allah ya koyar. Bawa a wannan rayuwa dole ne yadda ya kai sai ya gamu da abu marar daɗi, sai ya ji abu na baƙin ciki, na damuwa a tare da shi. Wannan yana cikin bambancin aljanna da duniya. Ita a duniya ko kai waye, wata nan sai ka ji abin da zai bakanta ma rai. Kaddara wanda ya fi kowa mulki a ƙasa, shugaban ƙasa. Ko da wani bai zo ya gaya mai kalma mummuna ba, in yanzu ya hau social media yana buɗe Facebook sai ga wani ya zage shi. Ya ɗauko jikin shi ya sa mai kan jaki. Kaga da ya gani ran shi zai ɓaci. To aljanna babu wannan, ba wanda zai bata ma rai aljanna. In mutum mai dukiya ne, yadda aka yi ma'ana sai wani abu ya zo ya ɓata mai rai. Kaddara ma duk ba wannan, baya komai, matar shi sai ta ɓata mai rai. Ya zai da ita? Ba da zai da ita. In ka yadda kai da mulki ko da kuɗi ko da ilimi, dole ka yi haƙuri da matarka. Dole ne. Da mulkin da kuɗin naka da ilimin naka suna da haddi, akwai inda kai ma a nan sai dai kai haƙuri ba. To in ta ga dama, ko kuma ba da sanin ta ba da niyya ba, sai ta ɓata ma rai. To bawa da'iman a duniya haka yake, baya rabuwa da wannan, baya rabuwa da damuwa, baya rabuwa da baƙin ciki, baya rabuwa da kaza, sai dai wani lokaci zuwa wani lokaci. To waɗannan al'amura daga cikin abin da suke jawo mutum ya samu sauƙin su shine komawa zuwa ga Allah, ƙanƙan da kai da yin addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin da Imam Ahmad da Ibn Hibban suka rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud, manzo Allah yana cewa ma qala abdun qattun, bawa ba zai ce ba idza asabahu hammun aw huzunun, yayin da wani bakin ciki ya same shi ko wata damuwa yayi wannan addu'a, face sai wannan abin ya tafi, sai Allah ya canza mai bakin cikin shi ya zama farin ciki. Wace addu'a ce? Ce Allahumma inni abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika nasiyati biyadika madin fiya hukmuk adlun fiya qada'uk as'aluka bi kulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaibi indak an taj'ala al-qur'ana rabi'a qalbi wa Nura sadri wa jala'a huzni wa dhahaba hammi. Manzo Allah ce ba zai faɗi wannan ba illa azhaba Allahu azza wa jalla hamma, face sai Allah ya tafi mai da damuwar shi. To abin da nake so a nan ku kalli addu'ar. Me a cikin addu'ar? Allahumma inni abduka, Allah ni bawanka ne, wa ibnu abdika, dan bawanka ne. Kaga kankan da kai kenan. Ma'ana mutum yayi itirafi da bauta da ubudiyya zuwa ga Allah, ya yadda cewa shi bawa ne na Allah, ya kai makura kenan. Sannan nasu yati biyadika wa ibn amatika, Allah ni dan baiwarka ne. Sannan nasu yati biyadika, makwarkwadar kaina tana hannunka ya Allah. Sannan madin fiya hukmuk, duk abin da ka hukunta Allah yana zartuwa a kaina. Adalun fiya qada'uk, duk abin da Allah kai a kaina adalci ne. Wannan kuma dole ne musulmi mumini ya imani da wannan. Kar ka taba zaton wani abin da Allah zai hukunta kanka ba adalci ba ne, adalci ne. Domin ai da kai din da abin da ka mallaka din na Allah ne. Ba yadda za Allah yi zalunci, Allah baya zalunci. To da haka duk abin da ka hukunta adalci ne, sai ka ce ya Allah ina roƙonka bi kulli ismin huwa laka, da duk sunan da yake naka ne. Mahallin shahida a nan a cikin addu'ar, yadda bawa ya kankan da kai zuwa ga Allah. To daga cikin hanyoyin samun sauƙi a rayuwa, ka kankan da kanka zuwa ga Allah. Shi sa manzo Allah ya ce yayin da bawa yake zama mafi kusanci ga Allah yayin da ya sujjada. Domin a ɗan adam, jikin ɗan adam ba abu mafi daraja irin fuska. To yayin da ka ɗauke ta ka sanya ta ƙasa, to a lokacin kuma Allah yake ɗaukaka ka. Sai ya zama a lokacin bawa ya fi kusanci zuwa ga Allah. Dan a lokacin ya gama kai matuƙa wajen ƙanƙan da kai zuwa ga Allah. Da haka duk wanda ya ƙanƙantar da kai saboda Allah, sai Allah ya ɗaukaka shi. Man tawaza lillah, wanda ya yi tawadu'u dan Allah, Ba wanda zai dan wani abu, wanda zai tawadu dan a bashi aure, ba abin da zai samu. In ya samu auren ba ne, in bai samu ba dai ba abin da zai samu. Wanda zai tawadu dan ya samu dukiya, ba abin da. Man tawaza lillah, yana jin shi ba kowa ba ne saboda Allah, to sai Allah ya ɗaukaka shi. To wannan yana cikin muhimman abubuwan da suke sa mutum ya samu kyakkyawar rayuwa a duniya. A ƙarƙashin wannan, hatta karanta Alkur'ani shine fiyayyen zikiri. Da yawa mutane suna kwana da damuwa, su tashi da damuwa, su shiga kaza, ba wai dan rashin ci ba ko rashin sha ko rashin a'a, saboda ba sa karanta Alkur'ani, sai bakin ciki dinga cusi zuciyarsu. Kamar yanzu da muna maganar sallah, duk wanda zai zo masallaci ana jam'i da shi, ko baya karanta Alkur'ani, za ga ba daidai yake samun nutsuwa ba da wanda baya zuwa. Shi dama bai iya ba, ya tashi sallah zai dai karanta kullum abin da ya ji ana yi, bai iya ba, kuma ba zai zo masallaci ba inda zai ji wanda ya iya. Balantana to sai kullum ya dinga samun damuwa. Da haka daga cikin abin da zai taimaka mutum ya samu kyakkyawar rayuwa a duniya, karanta Alkur'ani, shi ma zikiri ne, biyayyen zikiri. Abu na gaba, istighfari da tuba. Allah yana cewa anistaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku, summa tubu ilai yumatti'ukum mata'an hasana. Zai jiyar da ku rayuwa, rayuwa mai kyau, zai jiyar da ku daɗi. Wannan a duniya kenan. Shi yasa Allah ya ce ila ajalin musamma wa yu'ti kulli zai fadlin fadla, a lahira kenan. Sai Allah kuma ya ƙara wa ma'abocin falala, Allah ya ƙara mai daga falalar shi. Wa in tawallaw fa inni akhafu alaikum azaba yawmin kabir. Da haka istighfari da tuba, wannan yana sa mutum ya samu kyakkyawar rayuwa. Kai ba ma rayuwa wai kurin haka ba, da yawa daga cikin rashin lafiya da mutane suke fama da ita, in mutum yana yawaita istighfari da tuba, Allah yana ba shi sauƙi. Dan wata rashin lafiyar zunubi ce da jarraba. Yayin da mutum yake neman istighfari a wajen Allah, yake neman tuba wajen Allah, sai Allah ya yi masa. Abin da zan faɗa na ƙarshe, abu na 10 kenan, neman halal da rashin zauna da rashin zaman banza. Daga cikin abin da yake ba mutum kyakkyawar rayuwa, ya tashi ya nema. Shi sa manzo Allah hadisai da dama ya ta kwadaitar da mu, yana gaya mana al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla, hannu mai bayarwa ta fi hannu mai karɓa. A wani hadisin manzo Allah yake gaya mana, ya ce na rantsi da wanda raina ke hannunsa, ɗayan ku ya ɗauki igiyarsa ya je ya itace ya sayar, ya bi alkhairi kan ya roƙi mutane su bashi ko su hana shi. To wannan yana da mahimmanci. Addinin musulunci bai yadda mutum ya zama kallan alan nasi ba, ya zama kurin ya zama nauyi akan mutane. A'a, kai iyayenka, Allah madaukakin sarki zai yi ma abin da yake sauran. Ma'ana Allah madaukakin sarki zai kalli wannan ƙoƙari naka ya taimaka maka. Amma in ka zauna baka yi, baka riko da sababi, to wannan ka saba wa addinin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Sayyidina Umar, duk abin da aka baka ba tare da ƙwallafa rai ba, ba tare da roƙa ba, ka karɓa. Amma abin da ba a baka ba, ka yi haƙuri. Da haka neman na kai baya hana in an baka ka karɓa. Kyauta aka baka, sadaka ko menene, ko ka karɓa. Amma dai musulunci bai da kai kuma ka zama kallan akan mutane ba, ka tashi ka nema. Wannan haka addini ya kuɗaitar a wurare da dama. Waɗannan abubuwa da na rairayo ba wai iya su kenan ba. Idan mutum ya bi hadisai da Alƙur'ani da maganganun malamai, zai ga abubuwa da yawa. Amma a dunkule, a mulmule, a cure, in mutum yana so ya kyakkyawar rayuwa a duniya kuma ya sami kyakkyawar rayuwa a lahira, to ya abin da manzo Allah ya gaya wani sahabi: "Qul amantu billahi thumma istaqim." Ka ce na yi imani da Allah sannan ka daidaita. Ma'ana ka tsaya kan tafarki madaidaici. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim al mala'ika alla khawfun alaihim alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. To da haka a dunkule, bin Allah, yin da'a, kaucewa saɓawa Allah, to waɗannan a dunkule kenan. Idan muka faɗa ka, duk wani aikin alkhairi ya shiga ciki. To yana ba da kyakkyawar rayuwa a duniya. Ubangiji Allah ya azurta mu da kyakkyawar rayuwa a duniya, ya raba mu da mummunar rayuwa a duniya da lahira. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Allah ka ba mu zama lafiya a wannan ƙasa ta mu mai albarka da dukkan ƙasashen musulmi. Allah maɗaukakin sarki, abin da muka faɗa na daidai ka ba mu ladan shi, Abin da ya zama na kuskure, ka gafarta mana, ka ba mu ikon gyarawa. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.